To, ‘yan uwa mata, ku kashe kunnenku da kyau da kyau. Wani sabon sirrin wata mallaka ce na zo muku da ita mai suna kujerar alfarma. Wannan kujerar alfarma, wato mace budurwa ko bazawara ko mace mai aure, farin jini, mallaka, karya sihiri, neman mijin aure, mai aure za ki zauna a zuciyar mijinki dawwamamme ne. Haɗi ne na musamman wanda ya shafi irin mace mai son ɗaukaka da kwarjini da girma da matsayi da muruba da kima da daraja a idon mutane. Duk wanda kike tare da shi za ki sa duk turaren da kike so ne a cikin shi, 'yar uwa. Wato tsakani da Allah, kujerar alfarma haɗi ne na ƙwarai na musamman wanda aka yarda da shi, kuma haɗi ne wanda ba namu ba ne, haɗi ne na malamai, kuma malamai na addini na ƙwarai waɗanda suka san yanda rayuwa take. Sannan ne ga kuma wani hayaƙi nan, hayaƙin caje kanka. Wato hayaƙin caje kanka shi kuma ya danganci irin mace wacce namiji idan yana mu'amala da ita baya nuna jin daɗin shi, ko baya nuna irin ihu haka, ko baya mata kyauta, ko take neman buƙatoci baya mata, kuma suna mu'amala, ko kuma mace irin wacce ta ɗan buɗe, ko kuma mace wacce irin gabanta irin ta gama haila haka tana son ya ɗan dawo da qualities ɗin da ta rasa kuma ta ɗan tsuke da sauransu, ko kuma irin mace wacce dai tana son dai namiji ya ji daɗin ta zauna a ran shi, ta fi ƙarfin kishiya ta gida ko ta waje. To ki yi amfani da wannan hayaƙi mai suna caje kanka. Hayaƙi ne mai kyau, yana da garanti sosai, haɗi ne na musamman. Mutanen Saudiyya kuma kaya sun sauka cikin ƙasar Saudiyya, masu son ɗan goshi, masu son horon nan ta mallaka, ta farin jini, ta karya sihiri, ta zama a zuciya mai gida, ta ƙanshi, ta riƙe saurayi, jiki magayi, horon mallaka. Sannan ne da waɗanda suke son irin ɗan goshi shi ma ya sauka, da waɗanda suke son turaren nan shi ma na mallaka da sauransu. Sannan ne ga kuma gumban nan ta madara, wato ga daɗi kuma ga aiki. Gumba ce mai kyau ta ƙwarai haɗaɗɗa. Sannan ne ga zuman nan rikita rikita kenan, wato zuma rikita rikita, ita ma zuma ce wacce take gamsarwa, ga daɗi ga kyau. Zuma ta haɗu sosai over, sai dai kun gwada. Akwai irin na ci da kaza, akwai kalolin gumbuna ga sunan da. To ga kuma wannan tsimin na babu uzuri, wato shi tsimi ne wanda kina shan shi da kika san kin faɗa kogi akan ni'ima. Ga kuma garin bita zaizai, ga garin mallaka mun dukiyarka, ga garin ɗanɗana haukaci, ga kuma sumintin mata. To daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata, masu buƙatar na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na karya sihiri, na farin jini, na neman mijin aure da sauransu, duka za su iya neman mu, za su samu. To ina muku fatan alheri, Babangida S Naira likitan mata. To ga don uban mai gida mijinki a tafin hannunki, shi ma haɗi ne na musamman gefen mallaka, irin mazan na waɗanda ba su kyauta, to don uban shi dole ya baki. Irin mazan na waɗanda ba sa nuna jin daɗin mu'amala ko ba sa kyauta da sauransu, shi ma har mutanen Saudiyya akwai shi yanzu haka. To ku huta. ‘Yar uwa, kin san me wannan? Sababi kenan, bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kora da wasu sirruka na mata wurin sayan yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kora kowane sirri a wannan zamani na mata mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai ki yi amfani da ɗan goshi, to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi, ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu.